Wannan shine abin da na ƙera, glass na sensor wanda yake taimakawa makafi su yi tafiya ba tare da sanda ba. Sunana Ilyasu Aminu Alkasim Khalil, wanda aka fi kira da Khalifa Aminu. To ina da shekara 17, ina matakin karatu SS3. Allah ya bani baiwa a ɓangaren creativity na kayan zamani irin na technology, ina ƙirƙira abubuwa daban-daban. Wannan shine abin da na ƙera, glass na sensor wanda yake taimakawa makafi su yi tafiya ba tare da sanda ba. Kuma maƙasudin yin abun nan, nakan lura da makafi yadda suke tafiya, sai na yi tunani na ga to ya za a yi na yi musu abin da zai kawo musu sauƙi ba tare da sun yi dakon sanda ba. Sai na zauna na yi tunani akan abun nan, na zo na fara samo kayan sensor ɗin, ina samun component ɗin, ina harhaɗa su, har na zo na yi designing ɗin circuit ɗina na fitar da shi. Ga component ɗin da na yi amfani da su: akwai 55 timer, akwai capacitor, ceramic capacitor, akwai kuma variable resistor da kuma fixed resistor, sai light emitting diode. To wannan shine sensor ɗin. Wannan speaker ce wanda yake sanar da alarm. Wannan shine gaban inda yake detecting ya sanar da abu. To shi wannan an gwada shi, an yi practical ɗin shi sosai, ya yi aiki sosai da sosai, kuma insha Allahu zan gwada muku shi ku ga yadda yake aiki. Wannan daman na yi shi ne don na fito na nuna wa duniya ina da ilimin abun. Akwai misali kamar project ɗin abun, kayan aikin da nake buƙata. Yanzu na yi haka ya sanar da ni kenan abu ya tokare shi. Za ka iya ƙarawa, ya zamana za ka iya ƙara idan misali za ka iya saita shi. Idan ka zo gini, a'a sai na zo gini na ƙure shi zai yi, za ka iya saita. A'a idan kuma kana distance over za a iya sa shi. Yanzu misali, to kun ga kenan na sa mai distance ɗin kaɗan ne, to amma zan iya ƙara shi. To kun ga yanzu daga nan yayi, gashi daga nan gashi. A da na yi gidan rediyo, don yanzu ma haka shine wannan yana gabana, transmitter, na'urar da take watsa labarai, ita ma na yi shi kamar gidan rediyo yake aiki. Bayan haka na yi inverter, ita ce wannan, amma da ke ban kammala ta ba. A da na yi normal inverter, wannan za ta yi aiki ba tare da solar kuma da batir ba. Abin da zan ƙirƙirar mata shine electromagnet, yadda za ta yi amfani da iya mayen ƙarfe ba tare da an yi amfani da panel na solar ba da kuma batir. Bayan haka kuma na yi metal detector, na'urar checking bomb, abu ne wanda gaskiya bai yawaitu a nan ba sosai. To gaskiya tun farko na fara ne daga jone-jone. Ina gyaran fitila haka, kayan electronics, duk wani kayan electronic device ina gyara wannan, zan buɗe na gyara, har na samu skill a ɓangaren, na iya taɓa, na iya jonawa. Sai na fara research akan abubuwa. Zan ɗauki charger misali, in na ɗauki charger, duk wani component da ke jikin charger zan yi research akan shi, in gano wane component ne, wane mene haka, kowane component, har Allah ya sa Allah ya buɗa mun na san abubuwan a zahiri. Kai ka ce ni na ƙirƙire su, saboda yadda na san kowane component, na san shi cikinsa da yadda ma aka yi shi da yadda abin yake sarrafuwa. Ina research akan abubuwan sosai. Dole shi dama irin research ɗin nan sai kana haɗawa da online. Sai kuma na zo na fara tunanin ya za a yi in zo in fara creating abubuwan electronics. Babban ƙalubale na shine rashin material, rashin kayan aiki shine babban ƙalubale na. Dan zan zauna in zauna in hana ido na bacci, zan yi designing na circuit, in haɗa circuit nawa. To amma gaskiya da da kayan aiki, abin da zan yi gaskiya sai ya fi haka sosai da sosai. A da na yi project a baya, sai in ga mutane kamar ma abun ba a wani damu da shi ba. To abun yana ɓata rai. Akwai shi metal detector ɗin nan na checking bomb ɗin nan da na haɗa.
Na haɗa abun nan kawai na ga dai abun ma an mai da shi rugurguza shi ma na yi na ƙyale shi, sakamakon ban ga an wani ƙarfafan gwiwa akan abun ba. Can baya na yi wani jirgi, ƙaramin jirgi irin drones ɗin nan. Akwai wani ma'aikata CITAD, su suka neme ni, su ma sun ɗan tallafa mun. Daga shi shine na zo na yi gidan rediyo. Kuma a sanda na yi gidan rediyo akwai gidajen jaridun da suka ɗan watsa ni. To a wannan watsawar manya sun ga abubuwan kuma na samu ƙarfin gwiwa sosai. Wannan na daɗe ina ya za a yi na yi shi. Na zo na gama tsara shi, da na kammala shi na haɗa, sai na tsaya na yi tunani akan ba na so wannan project ɗin na yi asarar shi. Yadda na kashe kuɗi a kan shi, na sha wahala, ni ne zuwa kasuwa, tafiyar ƙasa, na sha wahala a kan shi, na ga gaskiya bai kamata project ɗin nan ya tafi a banza ba. Na yi tsari ne sosai akan project ɗin nan. Na yi tsari, na fito, na yi zantuka masu kyau wanda suka ja hankalin al'umma. Na tura shi irin da daddare, kawai da safe ina tashi na ga ana followers ɗina, ana comment, ana waye. To daga nan kawai na ga gidajen jaridu suna yaɗa, suna waye, ana ta yaɗa abun. Abun har ya mun daɗi sosai, na ji an ƙarfafan gwiwa.